بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wataala ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Menene ya juyar da manzon Allah da sahabbansa daga kan alqiblar su wacce suke akan ta a baya? Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ba su amsa da cewa gabas da yamma na Allah ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. A nan gurin Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labarin abin da wasu wawaye suka faɗa, sai amfani da siga ta mudari'i da sinun ta tanfis, ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas, wawaye za su faɗa amma sun riga sun faɗi din. Sai dai Ubangiji ya kawo siga ta mudari'i dan ya nuni da cewa me sun faɗa kuma za su ci gaba da faɗi ko a nan gaba. Amma an banda haka sun riga sun faɗi, Allah ya magana. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a Makka, yana kallon alƙibla ta Ka'aba, yana saka tsakani, yana tsaya a ɓangaren wato rukunin da yake ɗauke da dutse na Qudus, wato nan yake tsayawa sallallahu alaihi wasallam. Ana daga rukunul yamani, a nan gurin rukunai guda biyu da ake cewa rukunul yamani, yau wannan gurin yake tsayawa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sanya Ka'aba tsakaninsa da mai masallacin Qudus. Sai zamana manzon Allah yana sallatar alƙiblarsa, yana fuskantar Ka'aba kuma yana fuskantar ina? Masallacin Sham, Baitul Maqdis. Duk sanda zai sallah nan yake kalla, baya kallon inda ba nan ba. To lokacin da manzon Allah ya je Madina, sai Allah ya umarce shi, tunda ba yanda za a iya hada biyu a Makka, yana iya hada Makka Ka'aba da masallacin Qudus, masallacin Baitul Maqdis, yana iya hadawa ya sallata, amma daga Madina ba zai yi ba saboda bambancin jiha. An gane ko? Ba yanda za a iya hada. Ya hada alƙibla tana yamma, a tana ainihin wato tana kudu, tana kudu, a tana Makka tana arewa ne ko? Madina na kudu, haka suke ko? Madina na kudu, Madina na kudu, Makka na arewa, haka suke, kudu da arewa. To ita kuma Sham tana gaba da Madina. Kaga kenan idan zai kalli masallacin Sham sai dai juyawa ne, sai dai juya Madina baya, Makka baya. Inda zai kalli masallacin Qudus sai ya juya Makka baya. Sabanin daga Makka in ya tashi ya kalli kudu, an gane, daga ɓangaren alƙiblar Makka, ɓangaren Kaaba kai, zai sa Ka'aba a gaba, sannan mai ga Qudus yana fuskanta. Amma daga Qudus kuma in ya juyo nan, tunda masallacin ai ba a Madina yake ba, dole sai dai ya juya kalli ɓangaren Sham. An gane, in ya ce zai juyo nan gurin ya kallo Ka'aba bai kalli Sham ba, yadda za a yi haɗa biyan. Sai Allah ya zaba, sai ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kalli masallacin Qudus. Duk da yake malamai wasu suna cewa ba sa ijtihadin manzon Allah ne, saboda lokacin da manzon Allah ya je Madina ya tarar Yahudawa suna ibada suna kallon masallacin Qudus. Sai manzon Allah ya ijtihadi kada ya saba musu, su zaci sabon addini ya zo da shi wanda ya saba na Annabi Isa da Annabi Musa, sai ijtihadi yake kalla. Amma dai magana mafi ƙarfi bisa umarni ne, duk da wasu ce zabi aka bashi, amma dai magana mafi ƙarfi Allah ne ya wajabta manzon Allah kallon masallacin Qudus. Domin me? Ai Allah ya ce me? Falan qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. In ba wajibi ba ne dan me annabi yake ta addu'a Allah ya juyar da shi zuwa Kaaba? Kaga wajibi ne yake. Aka ce ci gaba da kallon Qudus, sai da ya wata 6 ko wata 7 sallallahu alaihi wasallama yana kallon masallacin Qudus, amma kuma ya fi son masallacin Makka saboda nan ce alƙiblar Annabi Ibrahim. Yana addu'a yana roƙon Allah ya juyar da shi. To daga nan gurin sai Ubangiji ya juyar da shi, ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. An gane ko? Za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da ka yarda da ita, wacce ka fi so. Sai Allah ya umarce shi ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juya daga yanzu ka kallon masallacin Makka. To wannan abin da maza Allah ya sai wawaye a cikin mutane suka riƙa cewa me ya juyar da su daga alƙiblar da suke akai, inda akan gaskiya suke da ba su canza alƙibla ba. Waɗannan wawaye din as-sufha jami'i ne na safi. Idan aka ce safi ana nufin khafiful aql, wato mutum mai raunin hankali, kamar da aka ce sabun safihun ana nufin khafifun nasaj, wato duk kayan da suke shara-shara akan ce musu safihun.
To duk mutumin da hankalinsa share-share ne, hankalin da ba shi da ƙwari, hankali ne mara kima, akan ce masa safihun, mai raunin hankali kenan. Jam'insa shine sufaha. Idan mu'annas ne sai a ce safa'e, jam'u safiha. An gane ko? Da saboda haka ya ce sai yaqulu sufaha, yayi amfani da min tab'idiyya, ya ce wawaye daga cikin mutane. Anan ba tab'idiyya bace, wawaye daga cikin mutane min din wato li bayanin jinsi ce, wato wawaye daga jinsin mutane. Kamar da Allah Matul Qurtubi ya ishara da hakan cewa ana samun wawaye a jinsin da ba na mutane ba, a cikin dabbobi. Ba zai iya gaya mun a dabbobi da tsuntsaye wace dabba ce tafi wauta? Dabba mara hankali, mai raunin hankali a dabbobi wace ce? Ga irin barakallahu fi, ga su tinkiya, bayan tinkiya fa ga jaki, Allah ya ma albarka. Shi aka fi ma ba da misali da shi. A tsuntsaye fa tale-tale ko na sama, akwai tsuntsaye da wanda akwai wani asar da sai na Aliyu ko wani da yake kamanta yan shi'a da cewa da tsuntsayen da sun zama rahaman. Na manta mai rahaman din, wani tsuntsu ne mara wayo mara to irin waɗannan. Da saboda haka a dabbobi ma ana samun wawaye masu raunin hankali. Da saboda haka sai Allah ya ce wawaye daga cikin mutane, zai nuna cewa ai mutum bai dace ma a samu wawa a cikinsa ba, amma ana samu. An gane ko? Masu raunin hankali daga cikin mutane za su faɗa, su riƙa gori ga manzon Allah saboda ya juya ya koma yana kallon Ka'aba ya bar masallacin Baitul Maqdis. Su riƙa cewa ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su daga alqiblar da suke akai da? Malamai sun yi saɓani akan suwaye masu wannan magana. Wasu suka ce mushrikan Makka ne, su ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Qudus, an gane ko, yana kallon wannan alƙibla, yayin da ya juyo shi kallon ta Makka sai suka faɗi wannan. Wasu suka ce Yahudawa ne, wasu kuma suka ce munafikan Larabawa ne. To koma dai su waye, Allah ya gaya mana wawaye ne suka faɗa, suka ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka gaya musu cewa gabas da yamma na Allah ne. Gabas da yamma na waye? Na Allah ne. Duk inda aka kalla musamman wajhullah, duk inda Allah ya ce a kalla yayi, domin dama an ce a kalli Qudus ba dan Qudus din ita ake bauta ba, ya ce a kalli Ka'aba ba dan ita ake bauta ba, sai dan mai Qudus da Ka'abar shine ya ce a kalle su. To ko da juyawa ya ce yanzu sama za a riƙa kallo, to za mu riƙa sallah a kwance ne muna kallon sama, ko ba haka ba ne? Ko ta mu kalli ƙasa sai mu kifa cikin mu kuma mu yi, domin mu bayi ne. Da haka qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Allah ce ya hadi man yasha'u, Allah na shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. A nan gurin al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah ya kawo wani asar yake cewa wal a'immatu wal lafzu li Malik Ali bin Umar qala, yake cewa bainama an-nasu bi Quba fi salati as-subh id ja'ahum atin faqala Rasulullah sallallahu faqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad unzilat alayhi al-layla qur'an, ko kuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad unzila alayhi al-laylatu qur'anan, alayhi al-laylata qur'anun, wa qad umira an yastaqbila al-qibla ka'aba fastaqbiluha. Wannan yana magana ne akan hadisai ya fara kawo waɗanda suke magana akan lokacin da Allah ya umarni ga manzo Allah cewa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskar ka ɓangaren masallacin Makka. Hakan ya faru ga manzo Allah ne, an ce wasu sun ce labari ya zo, wato annabi yana sallar la'asar ne, wasu suka ce yana sallar azhar ne, wani hadisin ya ce yana sallar asuba ne. To wayannan hadisai ne malam ya kawo mana. Daga ciki akwai hadisin da ya ambaci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana, wato wannan ya faru ne a sallar asuba. Wannan ruwa ta Ibnu Umar ita ce ta ambaci haka, bainama an-nasu bi Quba fi salati subh id ja'ahum atin fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam unzila alaihi layla qur'an. Suna cikin sallah a masallacin Quba sai ga wani ya zo ya ce ai annabi a daren jiya an saukar mai da Qur'ani, an umarce shi da ya daina kallon masallacin Qudus ya juya ya kalli Ka'aba. Wannan magana ta farko kenan. Na biyu, al-Imam al-Bukhari ya karɓo daga Al-Bara ibn Azib anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ainihin wato ko anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ila Baitul Maqdis 6 ashhurin 16 shahran aw 17 shahran, cewa manzon Allah ya yi sallah yana mai fuskantar masallacin Qudus tsawon wata 16 ko 17. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibla al-bait, ya kasance yana son a ce alƙiblarsa wajen ɗakin Ka'aba ne na Makka.
Wa innahu salla awwala salatin sallaha al-asr, sallar da ya fara yi sallallahu alaihi wasallam sallar al-asr ce. Wa salla ma'ahu qaumun, wasu mutane suna sallah tare da shi. Fa kharaja rajulun mimman kana salla ma'a annabi, mana sallah ta farko da manzon Allah ya fara yi yana mai kallon alƙiblar Makka, bayan aya ta sauka ta umarce shi da ya juya, sallar asar ce. Ana annabi yana sallata sai wani cikin sahabbai ya fito yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Famarra ala ahli almasjid, ya wuce wajen wasu mutane suna sallah a masallaci, wa hum raki'un, suna cikin ruku'i, sai ya ce musu ashhadu billah, na shaida da Allah, na rantse da Allah, laqad sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam qibla Makka, yanzu yanzun nan muka yi sallah tare da manzo Allah ya kalli Ka'aba ne. Fadaru kama hum qibla albayt, ya ce take a nan ba su ce komai ba, da suna kallon masallacin Qudus sai suka juya suka ci gaba da kallon Ka'aba take a nan saboda bin umarni na manzon Allah. Yace wa kana alladhi mata ala alqibla qabla an tuhawwala qibla albayti rijalun qutilu lam nadri ma naqulu fihim. Yace waɗanda suka mutu suna kallon masallacin Baitul Maqdis, ma'ana tun kafin a umarci manzon Allah ya juya, akwai sahabbai da yawa da an kashe su a yaki, amma ba mu san me za mu faɗi game da su ba, sun mutu suna kallon Qudus, ba su juya sun kalli Ka'aba ba. Sai Allah saukar da ayar wa ma kana Allahu yudi'a imanakum, Allah bai kasance mai tozarta sallar ku ba, wanda ku mata ku ta baya ta yi, waɗanda suka mutu akai su ma sallar su ta yi, duk Allah ne ya ce ayi. Da haka yanzu an soke kallon Ka'aba, Baitul Maqdis, an umarce ku da kalli masallacin Ka'aba. Yace fa fi hadhihi riwaya salatul asr, a wannan riwaya kaga an bace cewa a sallar asr ne, amma wa fi riwayati Malik salatu subh, a riwayar Malik ibn Anas radiyallahu anhu ce akai a sallar asuba ne. An gane ko? To riwayar da tace a sallar asuba ita ce wacce ta gabata, cewa mutane suna sallar asuba a masallacin Quba, sai wani ya zo ya ce an sakwa da manzon Allah Qur'ani, amma bai ce da asuba ba, yaushe ce? Da daddare. To daga nan za mu fara gane ba cin karo tsakanin hadisan. Bari mu je hadisi na gaba. Yace wa qila nazala zalika ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fi masjid Bani Salima wa huwa fi salati dhuhr ba'da rak'atayn minha fatahawwala fi salah fasummiya dhalika al-masjid al-qiblatayn, fasummiya dhalika al-masjid al-qiblatayn. Yake cewa a wata fadar an ce, wani hadisin an ce wannan ya sauka ga manzon Allah ne a masallacin Banu Salima, wata kabila ce. Annabi yana cikin yin sallah a wannan masallacin, sallar azhar ce, yayi raka'a biyu kenan, sai Allah ya masa wahayin cewa an umarce ka ya Rasulullah ka juya ka kalli Ka'aba. Fatahawwala fi salata, ki a nan sahabbai su ga annabi ya juya ya kalli Ka'aba, su ma duk sai suka juya. Yace fa summiya zalikal masjidul qiblatayn, dalilin haka yasa ake kira masallacin Banu Salima da masjidul qiblatayn. Alhazai suna ziyar da masu umra suna ziyartar sa a Makka, wannan masallaci a Madina. Me yasa aka kira shi da sunan masallacin alqibla biyu? Saboda annabi yana sallar azhar yayi raka'a biyu a cikin sallar azhar din, aya ta sauka ta ce ya juya ya kalli Ka'aba, ya juya kuma ya cika biyun yana mai kallon Ka'aba, sai zama masallacin alqibla guda biyu. To duka waɗannan ruwayoyi sun tabbata ba cin karo. Abin da muke imani da shi shine wannan ya sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya sauka akan annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma labari bai kai ga wasu ba sai daga baya. Wannan ruwaya da ta ce a sallar azhar ne annabi yana cikin sallah aka ga ya juya, an gane ko, ruwaya ce sahihiya wacce Bukhari da Muslim suka rubuta. Da haka a sallar azhar ne aya ta sauka akan manzon Allah. To amma labari bai je wa wayancan ba mutanen Quba sai lokacin da suke sallar asuba. Shi yasa shi ma ya ce tun jiya da daddare. Wala Allah yana nufin yamma, saboda a iya itlaqin me yamma akan dare, yana nufin yamma a jiya. An gane ko, an sakawa da manzo Allah Qur'ani. Kaga kenan labari bai zuwa mutanen Quba, suna cikin sallah labari ya zo musu. Ruwaya da ta zo ta nuna a sallar isha'i ne, su ma waɗanda suka ce haka labari ya zo musu lokacin. Amma dai ruwayar zuhr tana ƙarfafa cewa a sallar azhar ne wannan abu ya faru, tun daga shi annabi ma a cikin ta ne aka ga ya juya sallallahu alaihi wasallam. To me Allah ya ce gaba?
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول، إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kamar haka muka mayar da ku al'umma tsaka-tsakiya, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, litakunu shuhada'a 'alan nas, domin ku zama shaidu akan mutane a ranar alkiyama, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, ko kuma Annabi Muhammad ya zama shaida akan ku. Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya wannan alqibla da kake akan ta ba illa lina'lama, sai dan mu san mu bayyanar wa mutane cewar ga wanda yake bayyattabi'ur rasula, wanda zai bi manzo, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya baya ya juya kan daga digansa. Wa in kanat lakabiratan, kuma lalle ne sallah ta kasance a bace mai wahala, illa alal ladina hada Allah, sai ga waɗanda Allah ya shiryar. Wa ma kana Allahu ludhi'a imanakum, Allah bai kasance mai tozarta imanin ku ba, wato sallar ku ba. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle ne Allah ga mutane mai rahama ne mai jinkai. A nan gurin Ubangiji subhanahu wataala yana yaban wannan al'umma ne waɗanda sun sallaci masallacin Qudus, sun kuma sallaci masallacin mai Ka'aba. Allah ya bi su da cewa ya mayar da su al'umma tsaka-tsakiya, wato kamar yadda muka sanya, kamar yadda ɗakin Allah a tsakiyar duniya yake, Ka'aba kenan, to kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ne tsaka-tsakiya. Ku ba ku kai darajar annabawa ba, amma kuma kun ɗara dukkan al'ummomin da suka gabace ku. Daga cikin darajar ku, kun sallaci Ka'aba biyu, kun sallaci alƙibla biyu, masallacin Qudus da masallacin Ka'aba. Allah ya ce mun yi wannan ne litakunu shuhada'a 'alan nas, domin ku zama shaidu ga mutane ranar gobe alkiyama, cewa Allah subhanahu wataala ya aiko da manzanni, kuma manzannin sun isar da saƙon ubangijinsu. Kamar da Allamatul Qurtubi alaihi rahmatullah ya kawo hadisi daga Imam al-Bukhari kita kama sabata fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri, kamar da ya tabbata a cikin sahih al-Bukhari daga Abu Sa'id qala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maza Allah ya ce yud'a Nuhun alaihi salam yawm al-qiyama, ranar alkiyama za a kira annabi Nuhu a ce tashi ya kai Nuhu, fa yaqulu labbaika wa sa'adaika ya rab, sai ce ya Ubangiji na amsa kiranka. Fa yaqulu hal ballagt, an gane, sai tambaye shi shin na isar da sako, ya gaya wa al'umma, an gane ko afwan, fa yaqulu hal ballagta, sai Allah ya ce wa annabi Nuhu ka isar da saƙon da na dora maka na ka kira mutane? Fa yaqulu na'am, sai ce eh na isar. Fa yuqalu li ummati hal ballagakum, sai a tambayi al'umma sa annabi Nuhu ya isar muku da saƙon manzanci? Fa yaquluna ma atana min nadhirin, sai su ce mu ba wani wanda ya annabi da zo ba, mu san wani manzo da zo, ƙarya za su yi. Fa yaqulu man yashhadu laka, sai Allah ya ce da annabi Nuhu wa zai zama shaidar ka? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu, sai annabi Nuhu ya ce annabi Muhammadu da al'umma su za su yi shaida. Fa yashhaduna annahu qad ballagha, sai manzon Allah da al'ummarsa su ba da shaida cewa annabi Nuhu ya isar ga al'ummarsa, ƙarya suka yi mai, tunda ba su imani ba dole su faɗa haka. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan, to daga nan gurin sai manzo Allah ya zama shaida akan ku kuma al'umma, cewa ku al'umma ne kun yi gaskiya, annabi ce sun yi gaskiya. Wa zalika qawluhu azza wa jal, wannan shine ma'anar faɗin Allah wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kamar haka muka mayar da ku al'umma tsaka tsakiya dan ku shiga ku zama ku ne waɗanda za ku yi me ake cewa za ku zama ƴan shaidu kenan ko za ku zama ƴan tsaka tsaki, ma'ana ku zama wasaɗin baina tsarafaini, ko kuma ku zamanto masu shiga tsakanin wa annabi Nuhu da mutanensa, ku zama shaida. Shine litakunu shuhada 'ala nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, kuma manzo ya zama shaida akan ku. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, Bukhari da Muslim ne rawaito shi a cikin Kitabul Anbiya. Saboda haka wannan al'umma zababbiya ce, Allah ya yabe ta, za ta zama shaida akan manzanni, duk wani manzo za ta ba da shaida ya isar, saboda Qur'ani ya ba da labari. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, kuma manzo ya ba da shaida akan ku cewa kun yi gaskiya akan shaidawa da kuka cewa wa'annan manzanni sun isar da sako. Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, kuma ba mu sanya wannan alƙibla da kake akan ta ba. Mana Wannan alƙibla da kake akan ta ta Ka'aba wacce muka ce ka juya ka kalle ta, illa lina alama, sai dan mu san man yattabi'ur rasula, waye yake bin manzo, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda yake juya baya. Ma'ana waye zai bin manzo, waye zai juya baya. Ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin makallan masallacin Qudus, aka ce juya ya kalli Ka'aba. Allah ya ce ba mu yi haka ba sai dan mu gane waye mai biyayya. Mai biyayya zai ce mun bi ka, duk inda ka juya za mu juya. Mai taurin kai zai ce ai tunda nan aka fara bi ba za mu canja ba. Kaga shikenan ya bata. Wataƙila mai taurin kai ma ce kai wani addinin ba gaskiya ba ne, ga wanda suka riƙa cewa me ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. To haka jarrabawa ce da Allah ya so tun farko ma sai ya ce a kalli Ka'aba kadai, amma ya ce a kalli Qudus a dawo a canja saboda me? Hikima. Da haka an shafe, yana daga cikin nasikh da mansukh shine shafe mai kallon alƙiblar Qudus. Kuma wannan yana bayanin, yana nuna mana daga cikin hikima ta yin nasakhi na Qur'ani a shafe hukunci na wata aya dan a jarrabi imanin mutane, shin za su bi ko za su ƙaryata? Can an ce kai kaza, a dawo a ce ka daina, ka koma yin kaza, da kaza ne yanzu an dawo an ce ba haka za ka bi, ga yadda za ka yi. Kuma dama jarraba ba ta tabbata sai da ina yi bari na bari. To saboda haka Allah ya ce lina alama, domin mu sani. To sai dai akwai iskali a nan cewa lina alama, domin mu sani. Shin Allah ba ya san komai da komai ba kafin ya faru da bayan faruwarsa? Tun ka halitta halittu da shekara 1000 Allah ya san abin da za su aikata. Wallahu a'lamu bima kanu amilin. Amma ce illa lina alama man yattabi'ur rasul. Lina alama a nan Allah na nufin fil kharij. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala ilimin sa yana ta'alluke da abin da yake ya faru da abin da bai faru ba. Allah ya kasance alimun ne bil ashiya qabla an yakun shay. Allah ya san da komai kafin abin ya faru. An fahimce ni ko? Amma kafin ya faru Allah ya san bai faru din ba. To faruwar tashi shine abin da kuma Allah yake so ya sani. Mana ya san da shi, mana ya gani ya faru din subhanahu wataala. Saboda bayyanuwar abu da yake a ɓoye, shi Allah a gare shi duka a bayyana suke. An gane ko? Shi yasa bai amfani da dan mu bayyanar ba, aka yi amfani da kalmar al'ilm, aka ce lina alama, dan mu sani. Mana mu gani a aikace sa fito fili, tare da Allah ya san da ba haka za su. To sai dai me yasa Allah yake so ya sani, ma'ana ya ga ya faru? Ba dan Allah yana so ya jarraba ikonsa ba, saboda Allah ya san duk abin da yake so sai ya faru. Kai ne zaka zo ka kaddara zan yi kaza, ka ce bari in gwada ga zai yi, to shi Allah baya wani. Amma sai dan Allah ya tsaye da hujja akan su waɗannan halittun. Yanzu inda a ce alkiyama ta tashi, kawai Allah ya ce wa wasu ku tafi aljanna, wasu ba su komai ba, Allah ya ce ku tafi wuta. Saboda yayi hukunci da sabiq ilmi, da ilimin sai dai gabata, wanda yake ta'alluqi da me abin da zai faru da abin da bai faru ba. Ya san koda ya kawo su duniya ba za su bi shi ba. Ya san duk abin da za su aikata, kai ya ce su tafi wuta. Me za su ce? Za su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Allah ya za a ka azabtar da mu ba tare da ka aika mana da wani mai wa'azi ba. Da sun yi ikirarin an zalunce su. Amma Allah da ya sauke halittu a duniya, ya ba su umarni, ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, lina alama man yattabi'ir rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Kaga kai da kanka ranar alkiyama ba ka da harshen da zaka iya cewa wai Allah ya zalunce ka. Da kanka zaka ce ah, ai Allah ya aiko mana da manzanni. Shi yasa in suka zo bakin wuta, masu tsaron wuta za su ce me? Alam ya'tukum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Su ce manzanni ba su zo muku ba, suna biya muku ayoyin Ubangijinku, suna gargada ku daga wannan ranar? Za su ce bala, arja'ana rasulun fakadzabna. Za su ce manzo ya zo muku karyata. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Kaga da kansu za su tabbatar an aika musu da manzan. To kaga kenan Allah yana sa abubuwa suna faruwa ne, ya ce ayi kaza a shari'a ko a bar kaza, ba dan Allah bai san abin da za ku yi ba, sai dan ya me a aikace hakan ta kasance hujja ta tsaya akan ka, kai da baka sani baka sani, amma shi da ba ya sani. Dan da ba wanda zai shiga wutar alkiyama ya ce Allah ya zalunce shi. Amma da Allah ya so da sai sa dan wuta a wuta kai tsaye, domin ya san in ya kashi duniya ba zai bi shi ba. Dan aljanna kai tsaye aljanna, domin ya san zai bi shi. Amma dan Allah ya afkar da hakan aikace, halittu su gani su Hujja ta tsaya kansu, sai Allah subhanahu wataala ya kama duniya. Babu hanyar da Allah zai bi ya ga hakan ya kasance sai ta hanyar mai umarni da hani. Shi yasa ya ce lina alama may yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan, kuma lallai ne hakika ta kasance mai matuƙar wahala ita sallah kenan, ko kuma wa in kan ita sallah ba lakabiratan, ko kuma a ce in kanat lakabiratan ana nufin mai wato umarni da hannun Ubangiji. Da'a daga Allah tana da wahala, ai da'a kanat lakabiratan illa alladhina hadallah. Amma dai abin da yafi kusa shine ana magana ne akan sallah, haka sai yaƙin ayar ya nuna. Wa in kanat lakabiratan, lalle ne sallah ta kasance a bace mai wahala. An ce kabira babba ana nufin mai wahala, saboda tana da nauyi akan zukata da gangan jiki. Illa alal ladina hada Allah, sai waɗanda Allah ya shiryar su ne sallah ba ta ba su wahala. To kaga kenan wannan ya tabbatar da cewa sallah tana da nauyi ga munafikai. Kamar da manzo Allah ya ce afqalus salati alal munafiq salatu subhi wa salatu al-asr. Sallar da tafi wa munafiki nauyi tafi masa wahala sallar asuba da menene ba? Salatul isha wa salatu subh, sallar isha'i da sallar asuba. Duk munafiki baya iya sallar asuba da isha'i a jami'i, baya so. Na'am, ba za a ce a jami'i ba, mutlaqan baya yin su. Domin munafiki dama yana fitowa ne dan a gani, riya yake yi. Zai iya fitowa azhar dan a ce yana sallah, zai iya fitowa la'asar dan a ce yana sallah, zai iya fitowa magariba, amma insha'i tana masa wahalar fitowa saboda duhun dare. In ma bai fito bai zama dole a gane ba. Kun gane dalili ko? Ko tana masa wahala. Duk salloli suna mai wahala, amma wancan dalilin da yasa ta fa nauyi saboda me ba bai zama dole a gane bai zo ba. Haka ita ma asuba lokacin ba fitilu bai zama dole a gane ba. Saboda haka Allah ce wa in kanat lakabiratan, sai ce illa alal ladina hada Allah, sai waɗanda Allah ya shiryar su ne sallah take musu sauƙi, ba sa jin wahala. Allah ce wa ma kana Allahu yudi'a imanakum, Allah bai kasance mai tozarta imaninku ba. Ma'ana sallar ku, an kira sallah da me sunan imani. A nan ne aka kira sallah da me wato suna na me imani. Inna Allaha bin nasi, lalle ne Allah ga mutane la ra'ufur rahim, tabbas mai tausayi ne mai jin kai. Ina ganin sai mu dakata a nan, sai Ubangiji ya kai mu gobe sai mu tashi akan kaddara ta kalluba waje kafin sama.